A lallai da zafi-zafi muke kawo muku, shi yasa muke so ku yi mana liking da zafi-zafi, saboda wannan lokaci na 'yan ƙasa ne, wannan lokaci na jajircewa ne, wannan lokaci na nuna abubuwan da ya kamata a yi ne, wannan lokaci ne na komawa ga Allah a nemi yafiyar Allah saboda a sa a dace. Yau ne za a ɗauki azumin nan ko kuma ake ci gaba da wannan azumin nan da kuka sani, wanda shugaba Darmi Abdulrahman Tchiani ya ba da umarnin cewa ya kamata a yi wannan azumin domin ceton ƙasa, domin roƙon Allah ya sassauta mana akan irin abin da maƙiyanmu suke so su yi a kanmu, saboda kada su ci galaba a kanmu, mu ci galaba a kansu. Ba mu da wani nufi sai dai in nufin alheri, shi yasa ake neman ɗaukacin mutanen Nijar, babba da yaro, yaro da babba, samari da 'yan mata, kowa da kowa a yau ya ɗauki wannan azumin wanda za a kai shi domin tsaron ƙasa. Allah ya ceci Nijar ɗin da duk wanda ya zo mata da mugun nufi domin ya cutar da ita. Lallai idan ba za ku manta ba, a baya an ci Alkur'ani inda wato abubuwa suka dinga fashewa, asiri ya dinga tonuwa. To yanzu ma wannan irinsa ne za a yi, amma shi wannan azumi ne za a yi na kwana ɗaya, inda aka umarci ilahirin wato jama'ar Nijar da su yi su ƙudiri niyya su ɗauki wannan azumin domin alfanun da za a samu a Nijar. Saboda Allah ya kare mu, ya kare zuri'armu, ya kare ƙasarmu ga waɗannan azzaluman turawan da suke so lallai ta ƙarfi ta ƙarfe sai sun zo sun cutar da mu, sai sun zo sun mulke mu, sai sun zo sun yi duk irin abubuwan da suke so su yi da mu a rayuwa. In Allah ya yarda wannan abu ba zai faru ba kuma ba za mu gan shi ba a wannan lokacin. AES ta zo ne ta zauna, ba wai ta zo ta tafi ba, ta zo ne da wato kyakkyawan niyya ga ilahirin kowa da kowa na 'yan ƙasa. Shi yasa ake umartar kowa ya ɗauki azumi da niyya akan cewa ya Allah ka tsarkake mana Nijar kuma ka katange mana ita daga waɗannan mugayen mutanen da suke so lallai sai sun ɓata mana Nijar, sai sun ɓata mana rayuwarmu, domin rayuwarmu sai suke so su ɓata, ba sa buƙatar mu, ba sa son mu. To mu ma ba ma son su, yanda suke cewa sai sun ga bayan mu, mu ma sai sun ga bayan mu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Allah ya ba mu nasara. Duk mai kishin Nijar zai yi following, zai yi kuma share ɗin wannan bidiyon inda da gaske yake kishin yake tsakani ga Allah.